Asiri ne na neman arziki. Eh, ga wanda yake neman maƙudan kuɗaɗe, kana neman arziki gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Kana neman arziki. Wannan asiri ne a taƙaice wanda dukiya za ta zo har inda kake, ko ɗakinka, ko shagonka, ko gidanka, duk inda kake a rayuwa, to dukiya kuɗaɗe za su zo inda kake. Kuɗaɗe ne har naira miliyan 10 in sha Allahu, ko sefa miliyan 10, ko dala miliyan 10, ko sefa, ko riyal, ko euro, ko cedi, ko pounds, ko ringgit, ko lira, ko dirham. In sha Allahu kowanne kalar kuɗi kake da buƙata za su zo inda kake miliyan 10. Akwai hadiman wannan aiki wanda duk wanda ya ɗauki wannan aiki ya aikata shi daidai da yadda ya ji mun faɗi, to tabbas waɗannan hadimai na wannan aiki, wannan aikin ba tasarifi ba ne. Eh, akwai mutanen da za su ce tasarifi ba su ba za su iya yin tasarifi ba. To wannan ba tasarifi ba ne. Wannan asiri ne normal na ɓangaren hadimai wanda in dai ka aikata shi to hadiman aikin za su kawo ma kuɗi miliyan 10. Kuma wannan aiki za ka iya yi, za ki iya in sha Allahu. Kuma in ma ba za ka iya yi ba, za ka iya samun wani malami ko wani mutum wanda ka yarda da shi, sai ka ɗauki wannan aiki ka ba shi ya yi ma shi, wannan dukiya za ta zo har gidanka, har ɗakinka, har shagonka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman arziki. In sha Allahu in kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. Sai ku yi sharing ɗin shi, ku tura shi ga 'yan uwanku su yadda kuka gani suka amfana, su ma su gani su amfana. Wannan asiri ne wanda za ka aikata shi miliyan 10 za ta zo inda kake, ko na naira, ko na sefa, ko na riyal, ko na euro, ko na cedi, ko na pounds, ko na ringgit, ko na lira, ko na dirham, ko na wanne kalar kuɗi miliyan 10. In sha Allah wannan asiri in ba ma ta hanyar hadiman ba, sai ka ga mutane wani ya fi shekara 10 yana neman kuɗi bai taɓa samun miliyan 2 tashi ba. Wani ya fi shekara 20, wani 40, wani har tsufa yana nema ya riske shi bai taɓa riƙe kuɗi miliyan 10 nashi ba. To wannan asiri ne wanda a sauƙaƙe za ka mallaki kuɗi. Za ka je ka siyo turarenka na Wardi Fas. In sha Allahu in ka siyo turarenka na Wardi Fas original modern Saudiyya, za ka siyo original Wardi Fas, sai ka zo ɗakinka ko shagonka ko gidanka, sai ka zo daidai misalin ƙarfe 1 na dare ake so za ka yi tsirara. Eh, za ka yi tsirara zindir. Yauwa sai ka ɗauki wannan turare, sai ka buɗe kwalbar, sai ka zubo shi daga tsakiyar kanka, ka juye shi duka. Zai zubo jikinka ya gangaro har zuwa tafin ƙafarka. Yauwa in yi wannan gangarowar sai ka riƙe carbi, sai ka fara lazuminka. Ya Sattaru, ya Sattaru, ya Sattaru, ya Sattaru. Kana cikin yi wannan dukiya za ta zo inda kake miliyan 10. Sai ku daure ku danna mana
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da